Farashin litar mai zai koma 820 yayin da a yau ɗin nan Litinin motocin Dangote guda 1,000 za su fara rarraba man fetur kyauta. Matatar Dangote dai ta fitar da fiye da manyan motoci guda 1,000 na CNG a yau Litinin domin fara rarraba man fetur kai tsaye ga dillalai. Ana ce da farashin man fetur ɗin zai ragu zuwa naira 820 a matatar, inda za a sayar da litar man fetur ɗin tsakanin 841 zuwa 851 a wasu jihohi. Ƙungiyoyin IPMAN ta ce ta shirya karɓar motocin Dangoten a tashoshinta kuma ta rage farashin yayin da zai sauko zuwa yadda 'yan Najeriya za su samu sauƙin mu'amala da shi. Matatar Dangoten dai za ta fitar da motocin dai fiye da 1,000 masu amfani da iskar gas na CNG a yau Litinin a matsayin farko na shirin rarraba man fetur kai tsaye ga faɗin Najeriya gaba ɗaya. A saboda haka dai ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN ta ce ta shirya karɓar motocin Dangoten a tashoshinta daban-daban da ke faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Jami'an matatar Dangote dai sun shaidawa jaridar The Punch cewa rarraba man fetur kai tsaye zai fara ne a matsayin wani ɓangare na bikin cika shekara guda ɗaya ta samar da man fetur a matatar ta Dangote. A da an tsara fara shirin a ranar 15 ga watan Agusta, amma aka samu jinkiri saboda matsalolin sufuri a ƙasar China. Dangote dai ya ba da sautin sayo motocin CNG guda 4,000 daga ƙasar China domin kai su zuwa Lagos don gudanar da rarraba man fetur ɗinsa kyauta ga dillalai. Sai dai shirin bai tabbata ba saboda rashin isasshen jiragen ruwa da za su yi dakon motocin daga ƙasar zuwa Najeriya. Wani babban jami'in kamfanin Dangote ya bayyana cewa fiye da motoci 1,000 ne aka fara kawowa a cikin watan Ogas, sannan aka riƙa shigowa cikin jirgin ruwa da su domin isowa da su yankin Lagos don fara amfani da su. Da waɗannan motoci dai ake sa ran za a zo a fara amfani da su yanzu. Ya ce kamfanin zai kaddamar da shirin rarraba mai kyauta daga yau Litinin ɗin nan domin rage farashin man fetur a duk faɗin Najeriya. Tun daga yau da Litinin wannan shiri zai fara fitar da mai a matatar ya sauka zuwa 800 da naira 20, wanda hakan zai haifar da sauƙin farashin man fetur a gidajen mai da dama a yankin Najeriya. A cewar a Lagos dai da sauran jihohin kudu maso yamma za a riƙa sayar da litan man fetur ɗin akan 841, yayin da lita za ta koma 851 a Abuja, Rivers, Delta da Edo da Kwara. A halin da ake ciki yanzu, mambobin ƙungiyar dillalan man fetur na IPMAN sun bayyana cewa sun shirya karɓar motocin Dangoten a tashoshinsu, in ji rahoton Daily Trust. Shugaban IPMAN da na ƙasa Abubakar Shettima ya tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar sun riga sun yi rijista domin shiga san waɗanda za a rarraba ma wannan mai a gidajen man su. Dalilin haka ne akan iya samun raguwar farashin man fetur ɗin. Shugaban IPMAN da ya ce hakan zai faranta wa talakawa rai kuma shine abin da ƙungiyar ke fatan ganin an samu a kowane lokaci. Tun fara dai mun ruwaito matsalolin da suke faruwa inda ta kunno kai a matatar Dangoten dai da ƙungiyar NUPENG bayan da DSS ta shiga tsakaninsu. Ƙungiyar dai NUPENG ta yi zargin cewa bayan sulhu da Dangote, wani jami'in matatar Alhaji Sayaya Ɗantata ya hana direbobin MRS liƙa tambarin ƙungiyar tasa. Amma yanzu an samu daidaito tsakaninsu, yayin da ƙungiyar ta ce Alhaji Ɗantata ya yi wa mambobinta barazana ne, sannan kuma ya yi alwashin tsunduma yajin aiki idan ba a taka masa birki ba. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya ƙara taimakon mu, ya ƙara sauko da komai ƙasa domin 'yan Najeriya su samu sauƙi. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Muleka Duniya. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu shirin in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.